Shi yasa ni na gaya musu zancen haƙuri ba wanda ya isa in bashi haƙuri, ban gan shi ba a nan gida. Mutane ne suka zaɓo ni, duk Najeriya ba wanda ma sanatan da ke da yawan ƙuri'ata da na ciyo zaɓe da ita. Ba wanda ya isa a wannan gidan kalli idan sai je ya ce min wai na bashi haƙuri saboda wani abu da ya shafi al'ummata. Ni zaɓe da na ciyo, zaɓe na ciyo babu gwamnati. Talaka ne kawai ya fito ya ce ni yake so, ya kori masu gwamnati ya kawo ni. Ko ka dakatar da ni gobe, ina tabbatar maka in zaɓe za a yi a wannan senatorial ɗin, cikin yardar Ubangiji mutane sun san muhimmanci na, sun san wa za su zaɓa. Da farko zan miƙa godiya ta ga iyayenmu a malamai wanda sun ji abubuwan da muka yi a guraren karatuttukansu da yawa na azumin nan, sun yi mana addu'o'i, sun ja hankali, sun nuna mana ƙwarin gwiwa wanda wannan muke zaton za mu yi. 'Yan boko da ƙungiyoyi na ƙasa dukkaninsu, daga kan manyan ƙungiyoyin arewa zuwa ƙanana, da yawansu mun ga duk maganganun da suka yi, sun kira mu a ɗaiɗaiku, sun ƙara mana ƙwarin gwiwa, sun ba mu gudunmawa da ya kamata a ce sun bayar, kuma sun nuna suna tare da mu. Su ma muna yi musu godiya ƙwarai da gaske. A 'yan ƙasa sun nuna damuwarsu, kuma ƙungiyar mu ta arewacin Najeriya a wannan majalisa, to kafin ta dai abin da zan ce shine gaba ɗaya 'yan ƙasan nan ya kamata su sa ido su kalli abin da ke faruwa, su sani cewa wannan abin ba wai namu ba ne, ba wai dan kanmu muke yin sa ba, dan al'ummar muke yin sa. Inda dan kanmu muke yi, abin da nake so jama'ar mu su kalla, mu ma da sai mu je mu zama 'yan abiyar rima a sha kiɗa a cikin wannan majalisa, mu bi mu zama 'yan abiyar rima a sha kiɗa ga shugabannin majalisa domin mu samu damammaki da za mu azurta kanmu ko kuma mu azurta wanda muke so. Amma so muke yi a gyara. Don haka 'yan arewacin Najeriya ya kamata su mai da hankali, su sa ido, su kalli abin da ke faruwa.
To yanzu a ce me kuke zato ko kuma me kuke buƙata daga 'yan ƙasa, musamman mazaɓunku?
To alhamdulillahi, ina ganin muna buƙatar addu'a na farko kenan. Na biyu shine irin yadda suka nuna goyon bayansu da jin rashin jin daɗi akan abin da suke da ya faru a cikin majalisa ɗin. Na uku, ya zama wajibi ga mutane a duk ɓangarorin Najeriya, musamman da arewacin Najeriya da mazaɓunmu, kowa ya sa idansa akan wakilinsa. Lokaci ya fice wanda za mu ringa zaton cewa irin yanda wasu daga cikin 'yan majalisar suka rena mutanen Najeriya, suka rena mazaɓunsu, suka yi wa mutane kuɗin goro, suke ganin kawai su je su yi duk abin da za su yi, in dai suka zo da kuɗi ko suka zo da wata dama, kawai mutane shiru za su yi. Irin yadda mu ma suke gaya mana cewa mu daina wannan abin da muke yi, mu kwantar da hankalinmu, mu samu arziki, su mutane da kaje da kuɗinka kuɗin za su bi. Ya kamata mutane su gano fitintunu da wahalhalu da mutanensu suke ciki, bala'in da yankin nan namu da Najeriya yake ciki, bala'i na yunwa, bala'i na rashin ilimi, bala'i na kashe-kashe, bala'i na rashin tsaro da waɗanda rashin aiki da dukkanin wannan abubuwan. Ina so jama'ar arewacin Najeriya su sani kwakwaran sako. Nakan ji da yawa kowa idan ya tashi sai ka ji yana cewa mu arewa, ina dattawan arewa, ina sarakunan arewa, ina shugabanni. An ana dimokuraɗiyya irin wannan, mai basaraken arewa zai maka? Basaraken arewa da gwamna ne ya naɗa shi? Dattijon arewa da ya yi aiki ya ba da gudunmuwarsa, me zai maka? Ba shi da ƙarfi da tasiri na tsarin mulki. Wanda suke da tasiri da ƙarfi, Allah ya ɗora wannan abun a hannunsu, su ne 'yan majalisun tarayya da sanatoci a matakin jiha, 'yan majalisun jihohi. Alhakin jinin mutanen arewa yana kan wuyan sanatoci da 'yan majalisun tarayya. Dolan doliya ne su tsaya su yi abin da zai taimaki 'yan uwansu, su kuma su tsaya su zuba ido a kan shiga da fitarsu. Yanda mutane suka rataye zuciyarsu, mutum ya je shi duk abin da zai yi ya zo ya kawo musu la'ada, shikenan a ci gaba da yi maka tafi. Kullum aka tashi matasa suna zagin shugabanni, malamai suna cewa ina malamai, ina waye, ina waye. Wanda suke constitutionally suke da alhaki na oversight za su tsaya su daidaita abubuwa. Su 'yan majalisa su suke da alhakin takawa shugaban ƙasa birki. A harkar Nijar da muka ga bala'in ya taho, yadda idan an zo an yi wannan yaƙin mutanenmu ne za su mutu, ba tsayawa tsayin daka muka yi ba muka hana. Ai gwamnati tana so, amma da ba mu yadda ba, dole haƙuri ta yi, dole sai da ta zo ta buɗe bodojin nan. Me sarakunan arewa za su iya yi? Malaman arewa ƙarshen su ƙarshen ta su yi wa'azi, su yi mana wa'azi cewa ku ji tsoron Allah. Don haka dolan doliya hankali da tunanin kowa ya dawo kan 'yan majalisa. Zancen kawai sai an je lancin Ko sai an matsa ɗan majalisa in ya zo kenan an caje shi. Shugaban ƙasar nan namu a dalilin wannan dimokuraɗiyyar aka ƙone gidansa, ya sa ya bar ƙasar nan, wasu da yawa aka kashe su. A haka suka yi rigima. Ba zai yiwu a ce yanzu muna ji muna gani da sunan siyasa, mu 'yan siyasa ne, mutane sun mana wannan karimci sun zaɓe mu, kawai shi kenan babu wani wanda ya isa ya tashi wai ya faɗi bukatun mutanensa. In da wasu sun yi rigima da bature na Ingila, in da wasu sun yi rigima da soja, yau a ce mutum gashi a ce wai za ka ji tsoronsa saboda kar ya dakatar da kai daga majalisa ko kuma kar a hana ka samun wannan abin da ake so a hana ka. Shi yasa ni na gaya musu zancen haƙuri ba wanda ya isa in bashi haƙuri, ban gan shi ba a nan gida. Mutane ne suka zaɓo ni, duk Najeriya ba wanda ma sanatan da yake da yawan ƙuri'ata. Duk Najeriya ba wanda yake da yawan ƙuri'ata da na ciyo zaɓe da ita. Ba wanda ya isa a wannan gidan kalli gidansa ya je ya ce min wai na bashi haƙuri saboda wani abu da ya shafi al'ummata. Kuma ni zaɓe da na ciyo, zaɓe na ciyo babu gwamnati. Talaka ne kawai ya fito ya ce ni yake so, ya kori masu gwamnati ya kawo ni. Ko ka dakatar da ni gobe, ina tabbatar maka in zaɓe za a yi a wannan senatorial ɗin, cikin yardar Ubangiji mutane sun san muhimmanci na, sun san wa za su zaɓa. Wa ƙarshe nake cewa wa wuru ramra ilallah, inna Allaha basirun bil ibad.